Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri. A bidiyon mu na yau za mu yi magana dangane da wani abin farin ciki wanda ya faru a cikin ƙasar Nijar, ko kuma mu ce wani ƙarin girma da gwamnatin CNSP tamma wasu manya-manyan jami'ai wanda suke cikin wannan gwamnati. Wannan gwamnati dai tun bayan da aka kafa ta akwai manya-manyan jami'an sojoji wanda suke ba da gudunmuwarsu domin ganin ƙasar Nijar ta samu sauyi, domin ganin ƙasar Nijar ta samu ci gaba ta kowane fanni, musamman fannin da ya shafi harkar tsaro. Don haka suna ba da gudunmuwarsu sosai. A wani taro da aka yi, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sa hannu a wata takarda wadda akwai jami'ai da dama wanda aka ma ƙarin girma a cikin wannan gwamnati. Wasu ma kuma an ɗaga darajarsu zuwa janar. Sai ku biyo mu a cikin wannan shiri domin ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Wannan abu dai an gudanar da wani babban taro a yau, inda aka gudanar da wannan taro wanda ya zamanto taro ne wanda aka yi shi a hukumance na ƙara ma wasu manya-manyan sojoji gala, kamar yadda kuke gani a cikin wannan fotuna. Duba da cewa a kwanakin baya dai General Abdurrahman Tchiani an ƙara mai matsayi a cikin ƙasar Nijar, wanda ya zamanto babban soja mai tauraro guda biyar. A yanzu haka dai a lokacin baya babu wani soja mai tauraro guda biyar a cikin ƙasar Nijar sai shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka bayan wannan ƙarin da aka yi, yanzu haka gwamnatin ƙasar Nijar ta duba irin jajircewar da General Salifu Maudi ya yi, irin jajircewar da General Salifu Maudi yake son kawowa a cikin ƙasar Nijar ta kowane fanni, daga fannin tsaro kama da fannin ci gaban ƙasar Nijar, kama da fannin zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar. Shugaban ƙasa ya duba ya gani General Salifu Maudi ma an kai shi janar mai tauraro guda biyar, kamar yadda kuke gani a cikin wa'innan fotuna. A yau dai aka gudanar da wannan babban biki. A yanzu haka dai General Salifu Maudi ya zama general mai taurari guda biyar. Za a iya cewa taurarin shi da taurarin shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani kowannen su yana da tauraro guda biyar. Bayan wannan kuma akwai gwamnan jihar Niamey, shi kuma ya zama general mai taurari guda uku. Bayan shi kuma sai gwamnan jihar Agadas, shi ma ya zama general mai taurari guda uku. Bayan shi kuma sai Janar Sallau Barmo, janar ne na babban soja a cikin ƙasar Nijar, shi ya zama janar mai taurari guda uku. Bayan wannan akwai jajirtaccen wannan soja ɗan gwagwarmaya wanda kowa ya san shi a ƙasar Nijar, shine Colonel Ibro. Colonel Ibro dai an ɗaga darajar shi, ko mu ce ya samu matsayi na gaba, daga Colonel ya koma General mai taurari guda biyar. Bayan waɗannan manya-manyan sojoji akwai sojoji da dama wanda suka samu ƙarin girma, kama daga likitoci, manya-manyan sojoji. An samu ƙarin girma da dama a wajen wannan taro a wata bisa wata takarda da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya sa hannu. Wannan lamari ya ma mutane da dama daɗi, duba da cewa soja wanda suke cikin wannan mulkin suna ba da hankalinsu, suna ba da gudunmuwarsu domin tabbatar da cewa ƙasar Nijar ta samu ci gaba, domin tabbatar da cewa an samu kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar. Bayan haka kuma mun shirya muku wani bidiyo dangane da samun wannan ƙarin matsayi, wanda wani ɗan gwagwarmaya mai suna Shatkot ya yi ƙarin bayani dangane da irin wannan samun matsayi, inda yake cewa saƙo ne ga sojojin ƙasar Nijar. Za ni dai saka muku cikakken bidiyon, sai ku tsaya ku kalle shi daga farko har ƙarshe. Bayan wannan ma kuma akwai wani ƙarin bayani daga wani ɗan gwagwarmaya wanda ake ce ma Zabairu Sise. Sai ku gyara zama domin sauraron cikakken waɗannan bayanai nasu dangane da samun ƙarin girma na waɗannan jami'an tsaro wanda suka yi a cikin ƙasar Nijar. Kar da ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi. A sha saurari lafiya.
Salamu alaikum. Sai shawarar da za a iya badawa ta abin da ya shahi tsaro. Wanda harka tsaro abu ne wanda ya shahi soji, abu ne wanda ya shahi kwar aviye, ko in ce haraka security ba harakoki ne ba irin na kowa da kowa. To amma zamanmu na 'yan gwagwarmaya, zamanmu na waɗanda muke ji da ƙasar ta Nijar, muke ganin ba mu da wata ƙasa sai ita, ko muke ganin ba mu da wani gwarzon shugaban ƙasa sai Abdurrahman Tchiani.
Kuma mu raida da mulkin su CNSP. Mu raida da jajacewar da FDS ƙinmu suke yi hilin daga, suke kawo mana tsaro a cikin ƙasarmu ta Nijar. To sai dai zamana na ɗan Nijar, zamana na ɗan gwagwarmaya ɗan Nijar, ga shawarar da nake son in ba tun daga minister na defense Salifou Mody da chef d'état-major da duka corps avié namu, kai har ga shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani. Ya kamata a ɗauki wani salo na soji in zai taya mission, ko gendarme ko garde, a hana musu amfani da téléphone portable, téléphone babba irin wannan. A hana musu aiki da shi. Saboda mi? Hana aiki da wannan wurin mission, a ce duk wanda adda talho babba, to a hana mai tahiya da wannan téléphone babba. Saboda mi? Su wannan mutane da suke kawo mana hare-hare, an sani saman motuna suke zawa. Bakin da mutum ya riga ya yi attaquer ka, to baka da izinin da za ka iya taya ka ce kai ma ka yi attaque. Déjà ka zama mace gaba gare shi. To sojojinmu mun sani mazajen fama ne, kuma suna bakin ƙoƙarinsu 100% suna ba da gudunmawa. To sai dai kuma aka ce idan kana da kyawu ma ƙara da wanka. Hana tahiya da téléphone irin wannan wurin mission zai taimaka ma sojojinmu sosai 100%. Saboda yanzu téléphone akwai abubuwa da dama ciki ne wanda suke ɗauke mutum hankali. Takaiwa ka tahi mission, wata yariyar ka ta kire ka ko tana maka wani abu ko kuna wani WhatsApp da ita, ana iya ayi attaquer ka baka sani ba. Ko kuma kana cikin kallon TikTok har ai maka attaque baka sani ba. Ko kuma kana cikin wani harakokinka na chatting da téléphone da sauransu, har a zaka ai maka hari baka sani ba. To wannan shawara ce muke ba shugabanninmu na Nijar, da shawara zuwa ga shugabanninmu na tsaro. Soji duk in zai taya mission ko shina hilin daga, to ya kamata téléphone a hana musu aiki da téléphone babba. Saboda wannan shine zai kawo muna ƙara musu ƙarfin gwiwa kuma, saboda shi wannan téléphone, yanzu ba ga téléphone gare ni ba, wallahi idan ni shiga cikin abubuwa nan, wani na iya zawa shi min sallama ban sani ba. Bale waɗanda suke attaque ne suke zawa, in sun kawo muku sun riga su yi attaquer ku, su yi kadiran ku, sun riga su yi kadiran ku. Ba inda za ku, sun riga sun halba su yi kadiri. Ya za ka iya zuwa ka aje téléphone ka ɗauko bindiga ka halba? An riga a yi attaquer ku. Kenan ya kamata wannan saƙo ne nake badawa ga shugabanninmu masu albarka. Ya kamata wannan bidiyo ko yaɗa shi, har shi zo zuwa ga shugabanninmu, har shi zo ga ministan tsaro, har shi zo ga chef d'état-major namu na Nijar, Salau Barmu, da duka makarabai namu na sojojinmu na Nijar. Wannan shawara ce nake bada zamana na ɗan ƙasa, zamana na mai kishin ƙasar Nijar. Saboda wallahi wannan téléphone da kuka gani, soji na wuri yaƙi, zaka ishe shi da téléphone wannan cikin aljihu ne. Wannan ya kamata a hana wannan. Duk sojin zai taya mission, to a ce mai téléphone ƙin shi ya bar shi gida. Ya bar shi gida, in babu shi cikin mission, to ya tahi ya yi aiki da téléphone ɗin shi. Kai ko gendarme da police wanda ake iza wajen sintir cikin gari, bai kamata ma suna taya da téléphone irin wannan ba. Saboda wannan téléphone yana ɗauke ma mutane hankali. Yawanci duk shammatar da ake ma sojojinmu, zaka ishe wani yana cikin téléphone hakan ga, kenan ana iya a shammace shi. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Muna nan dan ƙasar mu ta Nijar. Allah ya kare mana shugaban ƙasar mu, garkuwar 'yan Nijar, zaɓin Allah Abdurrahman Tiani da CNSP da duka ɗan Nijar baki ɗaya. Allah ya haɗa kawunan mu. Malumman mu masu addu'o'i ko da yaushe, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya dafa muku, Allah ya haɗa kawunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ai like ɗin bidiyo, ai partager, ai commentaire. Yau ina so in yi magana ne, kuma magana ta shahi dukkan wani ɗan Afirka. Dukkan wani ɗan Afirka wannan magana ta shafe shi. Magana ce za ni akan wa'yanga baƙaƙen Turawa da muke tare da su. Ina ce baƙaƙen Turawa da yawa sun san da su a nake. Wai ni abin da ke bani mamaki, yaushe ne mu African za mu canzawa? Yaushe ne African idanunmu za su buɗewa? Wai abin da nake dibi mu African, sai in dibi cewa wai kai ne baƙi, matsayinka na baƙi, wai ka haɗe kai da Turawa yanda za a yi Kana da labari za a zo a kashe ma'aikinka, a kashe ma'aihiyarka, ko a kashe wani wanka ko ƙananka ko wani ɗan uwa naka, amma duka bai dame ka ba. Kai dai ka samu dukiya. Kai dai dukiya kawai ka sama gaba ka samu. In ka dibi wannan abin, ba inda ake shi a duniya gaba ɗai. Dabba ma ba ta yarda ta yi wannan abun ba, tunda dabba ba za ta iya haɗa kai da wata dabbar daji ta san in ta ga wata za ta iya ta kashe ta ba, ta haɗa kai a zo a kashe mata ɗiya ko a kashe mata wani ɗan uwa ko a kashe wani nata. Dabba ma ba ta yarda da wannan abun ba. Amma sai mu kuma, ko mu sai African. African mu dai muka iya yarda da wannan abu. Wai abin da nake dibi shine, ka diba ka ɗauki example, Macron bai da ɗa, bai da jika, amma yana hwaɗi ka tashi na ya ganin cewa 'ya'yan Turawa sun kwana lahiya, sun tashi lahiya. Mu da muke wai 'ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, yannanmu ne, amma mu ke zuwa mu haɗa kai da Turawan nan. Turawan da ba su so mu ba, ba su taɓa son mu ba. Wanda ya kami kakanka ya je saida, wai ya zo ya ce zai baka dala. Wace dala zai baka? Wanda ya saida ma kaka akan kuɗi, shi na zai ce zai baka kuɗi. Sai haka shugabanninmu waɗanda Turawa baƙaƙe da muke cewa, ko kwashi kuɗi sai ya je banki Turai, ya je ya kai banki. Da wa'annan kuɗin da su ake muku baga-baga. Idan in ka taho aka ce Turawa suka nemi wata service, ka ce ba kai, sai a ce to kuɗin ka za a hana maka su. Kai kuma mahaukaci sai ka tashi ka abun nan. Kuma ka sani ka kai kuɗin. To don haka baƙaƙe, wallahi mu buɗe idanunmu mu san menene duniya take ciki. Ko baƙaƙe kuma wallahi 'yan Afirka, mu wannan abin Afirka ɗaya na aka wannan dabbanci, ko in ce ma dabbanci ma wannan ma dabbanci ma yayi wannan, saboda dabba ba ta wannan abu. Kuma ba kahirci ba ne, balle ka ce in kahirci ne da Turawa sun yi. Mu ne kawai ke yin wannan abu, mu ne kawai Afirka baƙaƙe. Yaushe na idanunmu za su buɗe abu san me muka yi? Kai da ka zo aka baka 'yan kuɗi ba su kai ba, ka zo kana ji radda za ana a kashe ma ma'aihi ko a kashe ma ɗan uwa, kana da labarin wai za ana yi attack garin ku ko ƙauyen ku. Kuma ka sani kuma amma an ba kuɗi kai an ci kai shu. To ka dibi example cikin manyan Turawan da sun ƙasashen da sun ka ci gaba, wace ƙasa ga irin wannan abu? Wani bature kun ka taɓa gani wanda aka ce ga can an yi gudu an yi kamun shi yayi wata ƙasa wai yayi tarayin kin ƙasar shi? Sai dai mu baƙaƙe. Ba wani baturen da ka taɓa ji wanda aka jin an ce ga can yayi gudu yayi ƙasa kaza, an ce ana so a yi mai shari'a yayi taraye ɗin ƙasar shi. Babu shi. Duk abin da za a zargin bature da shi ba taraye ɗin ƙasar shi ba. Da yi taraye kin ƙasar shi goma iko da ya tsaya da nan. Amma mu baƙaƙe baka samu ikon ba ma, kai ka zo ma ɗan abin da za a baka ma kai ka ci kai ɗai ya isa ka sa ka bari a kashe garin ku. Kai dai babu ruwanka. Ka tabbata munafiki na Allah da Annabi. Kai yi maharin kashe rai, kai kuma akan kuɗin ga da kai dai an kamar baka su ba za su kanka wani lokaci ba. To da haka ya kamata Afirka mu buɗe idanunmu mu san menene duniya take ciki. Wani waje na duniya ta jirga? Wani waje na duniya ta jirga Afirka? Da haka wanga bidiyon na 'yan Afirka ne kuma namu ne baƙaƙe. Ya kamata abu ina magana nan tana zuwa nesa faske, saboda na san akwai waɗanda nake magana na akan su. Shi yasa nake son magana.